An yanka ta tashi shari'ar Abba Gida Gida da Nasiru Yusuf Gawuna game da abin makomar kujerar gwamna na jihar Kano. Idan ba manta ba, 'yan uwa musulmi, muna sane da cewa an yanke hukunci tun daga sauraron kara na farko na hukuncin kotu na farko da aka yi a jihar Kano. Aka gabatar da dalilai da hujjoji wanda yake tabbatar da nasarar Nasiru Yusuf Gawuna da kuma faɗuwar Abba Gida Gida a zaɓen jihar Kano. Ba a wata wata ba sai wato ainihin Abba Gida Gida suka ɗaukaka kara zuwa ga Court of Appeal domin tabbatar da nasararsu a matsayin ita ce nasara. Nan ma da aka je aka gabatar zuwa ranar Juma'a, aka ba da sanarwar cewa Nasiru Yusuf Gawuna shine wanda ya samu dama na nasarar lashe kujerar gwamna sakamakon magudi da jam'iyyar NPP ta yi ta su Abba Gida Gidan kenan. To in zuwa yanzu wasu maganganu sun bibbiyo baya wanda a iya cewa ko an yanka ta tashi, wanda ake ta cece kuce a kai game da makoman wannan kujera. Duk da kasantuwan sun ta baba da kai da komo su ɓangaren 'yan Kwankwasiya kenan game da za a yi ɗaukaka ƙara ko ba za a ɗaukaka ba, domin suna tunanin ɗaukaka ƙaran zai iya zama kamar ɓata lokaci ne tunda su suke da kotu-kotun, domin suna da'awar cewa an zalunce su kamar yadda suke zargi. To wannan lamari dai Allah shine masani. To amma dai wasu jawabai sun fito daga wasu kotu-kotu ko kuma daga kotun da aka yanke wannan hukunci, har ma ana tunanin shi Nasiru Yusuf Gawuna zai ba da taron naira miliyan 1 ga Abba Gida Gida, kamar yadda za ku ji jawabin. Kamar yadda za ku ji jawabin daga bakin Abis Fulani, wanda ya ɗauko rahoton ya kuma yi sharhi akan su game da hakikanin yadda lamarin ke wakana na makomar wannan zaɓe da kuma kujerar jihar Kano. Babu abin da ke yiwa sai abin da Allah ya tabbatar a matsayin hukunci da kaddara.
Da zafi zafinta an gano kuskure a hukuncin da kotu ta yanke a satin da ya gabata. Kuma a halin yanzu Gawuna shi zai biya Abba Gida Gida naira miliyan 1. Kuma bugu da ƙari, Abba Gida Gida shine nasara a kotu kamar da takardun kotu suka fita. Gurguje bara na muku bayani waɗanda ba sani ba, idan kotu ta yanke hukunci akan rubuta hukuncin a takarda, sannan a yi printing ɗin shi a fitar da kwafi ɗin. A gurguje, idan kun kula, Abba Kabir Yusuf a nan shine aka sa appellant. Ma'ana kenan wanda ya ɗaukaka ƙara. Sannan kuma kun ga ɗin 17th of November, sannan kuma ga stamp ɗin kotu. To karanta nan wajen, bara na muku zooming ku gani. Aka ce, "In the circumstances," a wannan yanayi, "I resolve all the issues in favor of the appellant and against the first correspondent." Ma'ana wanda ya kawo ƙara ya ci nasara, wanda a wannan magana Abba Gida Gida kenan. Sannan ya ce ya a gaba aka ce an yi dismissing case and therefore I find no merit, blah, blah, dismissed. Sannan kuma ana aka sa the sum of 1 million naira, wato naira miliyan 1 za a tsindima ta account ɗin Abba Gida Gida, wato in favor of the appellant, kun gani wannan, sannan kuma against the first correspondent. Wannan takardu dai kai tsaye da kotu suka fito, babu shakka. Wasu mutanen suna ganin da cewa fa sama ce ta aiki domin ga abin da ke rubuce a takarda ga kuma hukuncin da alƙalai suka faɗa. Amma kuma wasu suna ganin da cewa wannan abin fa mistake ne, kuma babu wanda ya fi ƙarfin mistake. Amma a ra'ayin kuna ganin da cewa wannan za ta iya yiwa mistake ne ko kuma dai Allah ya sa mu dace.
To wannan shine abin da yake wakana game da makoma wannan zaɓe. To ya kuke ganin wannan lamari? Domin kuwa ma har ma ana tunanin sun haƙura da kai wato ɗaukaka ƙara zuwa ga Supreme Court. To amma wata majiyar na nuna cewa yanzu haka ma sun ɗaukaka ƙara domin ganin sun dawo da haƙƙin da aka ƙwace masu, saboda lura da hukuncin da aka yi kamar suna ganin akwai maguɗi cikinsa. Daga cikin maguɗin, tunda ya nuna arin gizon ƙuri'a aka yi a wasu mazaɓa, to yana daga cikin adalci ko kuma inganta abin ya zamanto cewa an soke guraren da aka yi a gizon ƙuri'a, ma'ana a sake zaɓe a wasu yankunan kenan, kamar yadda hukuncin jihar Zamfara ya tabbata cewa akwai yankunan da za a sake zaɓe. To amma wasu suna ganin cewa an kasa yin irin wannan hukuncin ne saboda kasantuwar ana tsoron wato ainihin a sake zaɓen, ganin cewa ko da an sake su ne za su sake nasara, ma'ana ɓangaren Abba Gida Gida kenan da 'yan Kwankwasiya. Shi yasa aka ce kawai an ba wa Nasiru Yusuf Gawuna nasara, lura da cewa shi kuma ƙuri'unsa ba za su bayu zuwa ga shi ya zama shugaba ba, saboda ƙuri'unsa sun gaza har yanzu ga matsayinsa na ɗan takarar wato jam'iyyar APC, ko da kuwa wato ainihin an soke wa'yancan kenan. Abin da ya fi dacewa, in dai adalci ake so a yi kamar yadda mutane ke faɗa, to shine a sake zaɓen a guraren da aka san cewa akwai wannan argizon ƙuri'un. To sai aka tabbatar da cewa a wato ainihin Nasiru Yusuf Gawuna ne nasara ba tare da an lura da Bin wancan ka'ida da dokan ba. To zuwa yanzu dai ana nan ana ta tababa yiwuwar ƙwace kujerar nan ko tabbatar da ita. Har yanzu dai da sauran na akaba da kuma sauran aiki a gaba. A kuma gefe guda za mu ga cewa shi Sheikh Malam Aminu Daurawa, wanda yake goyon bayan ɓangaren tafiyar wato Kwankwasiya, ɓangaren Kwankwaso kenan, ya faɗi babban alakarsa da dalilin da yasa yake tafiyar Kwankwasiya, kuma da kuma babban dalilin da yake gani na hujja game da kasantuwarsa tare da Kwankwaso. Ya yi babban jawabi da cikakken jawabi game da wato ainihin yadda mutane suka kasance wajen sukan malamai game da shiga harkar siyasa ko akasin haka. Ya kuma yi kausan martani zuwa ga wanda suke ganin suke sukan bangarori da dama cewa dan wane ya goyi bayan wane ya zama ba mutumin kirki ba. Dukkanin lamarin nan kowa fa yana yi ne gwargwadon iya abin da yake tsammani da abin da yake kyautata zato a kai. Da haka Sheikh Aminu Daurawa yake cewa shi bai ga dalilin da zai saka a zamanto malamai na sukar juna ko kuma ma jahilai su ta sa su a gaba suna ganin cewa wannan zubar da girma ne, ko kuma ma bai dace da malaman su shiga harkar siyasa ba, kamar yadda za ku ji jawabin daga bakin Sheikh Daurawa.
Mutane sun sa ƙiyayya da hasada akan malamai. Da an ga malami da mota a ce kaza, in an ga malami ya yi gida ko ya canza sabuwar riga ko yana ci gaba, haka kawai. Shi fa ɗan siyasan nan biyansa ake, komai nasa gwamnati ce take masa da ya ci zaɓe. Ma'aikacin gwamnatin nan shekara 35 zai yana karɓar albashi, wani ma a gidan gwamnati da motar gwamnati. Malami duk ba shi da wannan. In ya ritaya daga malantan nan ba shi da fansho da garatuci. Wallahi tallahi na san malamai guda biyu yanzu wanda zuciyarsu da inji a ciki. Guda biyu zan gaya ma.
Kenan in rashin lafiya ya kama ba ka iya
Kuma ɗaya daga ciki ya min waya ya ce wallahi injin nasa ya lalace, yana neman taimako za a sa wani. Na san malamai da yawa da suka rasu 'ya'yansu sun daina zuwa makaranta. 'Ya'yan sun daina zuwa makaranta sun rasu. Na san malamai da yawa da suka rasu ba mu sani ba shi a gidajen haya suke. Na san malamai da yawa da suka rasu bayan sun rasu ainihin aka zo ana bin su bashi. Sai da aka zo ana sanawa a rediyo ya za a tara a biya musu bashi. Amma ma mutane da sun juya malamai sun yi kaza, malamai su ba mutane ba ne, halalun lakum haramun alaihim. Malami yana sha'awar siyasa ya shiga, in baya siyasa ya tsaya, in baya sha'awa ya tsaya a baya. In dai siyasa nan haramun ce ga, to haramun ce ga kowa. In halacce halacce ga kowa. Ba a sa tambarin cewa dan kana malanta ba za ka shiga ba. Kana sha'awa ka shiga, in ba ka sha'awa ka tsaya a waje. Amma mutane su zo su halatta wa kansu wani abu, su haramta wa malamai, su dinga zagin malamai, babu wannan. Malam Ibrahim Khalil har takarar gwamna ya ko malami ne, shine shugaban majalisar malamai ta jihar Kano.
Na huɗu
ta ma arewa ma. To ka gani yana sha'awa ne. Wani kuma ya ce a zaɓi wani, wani kuma ya ja bakinsa ya shiru. To haka ma al'umma take, a dinga ba malamai uzuri a karama kalla. Wani wanda ya tsaya na almajirinka ne ko ɗan uwanka ne ko yana taimakon musu, kana kyautata masa in ya ci zai yi. Dan ka ci a zaɓe shi laifi kai. Yanzu kamar Malam Yusuf Sambo Rigachikun da ya ce a zaɓi Atiku Abubakar, sun fi shekara 30 suna tare.
Atiku.
Ya san shi, ya san abin da zai iya. Kamar ni da yanci a zaɓi Kwankwaso mun fi shekara 30 na san abin da zai, to laifi muka wa juna. To wanda ka sani zaka ce a zaɓen san ka zan ce a zaɓe ka, ban ziga maka waya baka ɗauka ba. Akwai lokacin da muke zaune na ce kowa ya kira ɗan takaransa a Maka. Ne haka. Ina buga waya sai Kwankwaso ya ɗauka ya ce salamu alaikum, alaikum assalam wa rahmatullahi, ya ce excellency muna muka yana bugo, sai ya ce kai ma kira naka. Wani ya kira nasa so 20 aka ce ma ba shi da lambarsa. Na ce to kun ga abin da na ce a yi, dan na san in ana neman abu zan je har ɗaki in same shi ta yi.
Kana da kima, daraja da mutunta
wajen gurin sa, in aka nemi wani abu zan je har ɗaki in same shi a yi ta ta ƙare. Ba ni da alaka da kai zan ce a zaɓe ka. Tun kafin a zaɓe ka ma ban san ka ba, ba ni da lamba na kira ka ba ka ɗauka, kuma in ce a zaɓe ka.
Kuma ka ce na yi ma laifi.
To yanzu Malam Sambo Rigachikun ya wani laifi, ni na wani laifi, wannan me sunansa Malam Sani Yahaya Jingir bai wa kowa laifi ba.
Ya ce ai muslim muslim.
To ai muslim muslim, in an yi nasara shikenan, in ba yi nasara bai san gaibu ba, da ya san gaibu zai ce ayi.
Da mahangar da yake dubawa kar ai ma musulunci illa.
Iya mahangarsa ya duba. Kaiwa musulunci illa, abin da ya duba kenan, ba laifi wa kowa ba. Ya faɗi ra'ayinsa ne a matsayinsa ɗan Najeriya malami, kamar yadda kai ma ka faɗi ra'ayinka. Kuma
Wannan bidiyon ya saba da kowane bidiyo da kuka saba gani. Bayani ne akan online Islamiyya, Islamiyyar da aka kawo maka har cikin ɗakin ka har kan gadon ka nemi ilimi cikin sauƙi. Ai ni aiki na ne baya bari na ne je Islamiyya. Ai shekaru na ba za su bani in shiga cikin yara na nemi karatu ba.
Alfauzan Online Islamiyya Islamiyya ce da aka buɗe domin mata, yara, manya, ƙanana, magidanta, domin su je su ƙaro ilimin addininsu. A cikin wannan Islamiyya mai albarka ana koyar da karatun Alƙur'ani, hadda, tajwid da sauransu, hadisai, arba'una hadis, umdatul ahkam, bulugul maram, tauhidi, fiqhu da kuma koyon larabci kansa. Gashi nan koyon huruful hija'iyya, harufan larabci, sannan gashi koyon addu'o'i da kuma tarjamar karatun Alƙur'ani. Yanzu babu wani uzuri da za ka kawo ka ce ai baka da ilimi saboda shi. Duk uzurin da bai hana ka buɗe TikTok da WhatsApp ba, ba zai hana ka shiga online Islamiyya ba. Idan ma matar da zaka aura ne kana so ta ƙaro ilimin addini sosai, ka saka ta a cikin wannan Islamiyya. Duk mai son shiga, ga lambobin wayar su nan a nan ta farko ga kuma ta biyu, ga kuma email ɗin su nan. Kai tsaye idan ka musu magana ta WhatsApp za su saka ka a cikin ajin da ya dace da kai. Ko kuma ku yi searching ɗinsu a Facebook ne, Instagram ne da kuma TikTok, za ku ga link a bio ɗinsu. Kai tsaye kuna danna zai kai ku kan WhatsApp ɗin nasu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ilimi mai amfani.